To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2024. Gashi mun ƙara zuwa wannan zama da Garkuwan Cindo. To wannan lokaci dai a Garkuwan Cindo, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na wannan wasa da zaka fafata ranar Ladi da Dogon Messi. Wancan satin ka ci sakwara. To wannan ladin an ɗauko maka mai zafi fa.
Ai ni ma mai zafi ne.
Shine Dogon Messi. To amma kafin mu tsunduma, akwai wani masoyinka. Akwai wani masoyinka na gaske wanda ake kira Lurwanu Alhassan. Dan Lurwanu Alhassan daga Lurwanu Alhassan Dada Koko Besse. Ka san garin? Dada Koko Besse. Wajen jihar can yankin ku ne na birnin Kebbi. Lurwanu Alhassan Dada Koko Besse, jihar Kebbi.
Lilwanu.
Dada.
Lilwanu Dada.
Eh.
Koko Besse.
Eh, Lurwanu Alhassan ɗin. Lurwanu Alhassan. Dada ɗin gari ne.
Okay, Dada.
Eh, Koko Besse.
Gaskiya ne.
Kusa can wajen Koko Besse ne. Shi ne aiko maka da naira 5,000.
To godiya Na gode sosai, Haji Lilwanu.
Ya ce a baka. Lurwanu Alhassan Dada Koko Besse, ɗan jihar Kebbi, gurma da zalla, ba miss ba maja.
Gaskiya ne, godiya nake.
Me zaka ce masa?
Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. Na ga sako ya shigo hannun Aliyu ɗan jarida. Na gode, Allah ya biya, Allah ya ƙara zumunci.
Lurwanu Alhassan, da Allah idan na faɗi Dada Koko Besse nan a kuskure, to ina ga sabutar wannan kuskuren rubutu ne. Eh, abin da na rubuta shine kamar yadda ka gaya min, Lurwanu Alhassan Dada Koko Besse, jihar Kebbi. Shine aiko maka da wannan kuɗi. Muna godiya a Alhaji Lurwanu, muna godiya, Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Sarki, kana da wasa fa wannan ladi.
Insha Allah.
Amma sai dai matsalar, ka san me sarki? Ban san gaban sarki da faɗuwa ba. Amma sai dai daga cewa Dogon Messi sai na ga kamar
Ai kawai yan kallo su zo su ga wasa.
Sai na ga kamar gaban
Wasan da ba taɓa yi a Maraba ba kenan.
Gaban sarki a faɗi.
Wannan satin da yadda Allah za a yi wannan wasan da ba taɓa yi a Maraba ba, to in Allah da wannan satin za a yi shi in Allah yadda. Masu kallo su zo su ga wasa.
Sarki.
Iya wasa.
Sarki, an ce wai babu wanda hankalinka ke tashi in ka gan shi kamar Dogon Messi.
Ƙwara ƙarya ne wallahi. Ni duk a cikin 'yan dambe yara masu tasowa yanzu ba wanda za a haɗa ni wasa da shi in ji hankali na ya tashi, wallahi babu shi. Ƙarya ne wallahi. Wani hankalin to ya za a yi hankali na ya tashi ni a harkar dambe? Allah ya kiyaye. Sarki fa.
Sarki.
Eh.
Garkuwan Cindo.
Eh.
Sarki mai tuta uku.
Ko kai fa.
Idan yanzu kamar yadda mutane suke faɗa, wai idan ka ga Dogon Messi gaban ka yana faɗuwa. Ina so ka tabbatar da duniya cewa wannan magana da wasu suke faɗa ba gaskiya, amma dai kamar jama'a ne ma suke faɗa wannan maganan fa.
To kuma su waye sun ka faɗa wannan zancen? Allah gura mun ran Lahadi su zo su ga uwar waci. Faka faka su zo su gani.
Amma ka san Dogon Messi mai zafi ne?
Na ce ma faka faka ne. Ai shi yaro mai zafi ne ko? To ni ne nake a harkar dambe.
Eh.
Ai ni na fi shi zafi ai. Ni na fi shi zafi.
Sarki.
Eh.
Eh, ka buge sakwara wannan ladi da ta wuce. Ka cinye sakwara, shi sa jama'a suka ce suna so sai Dogon Messi ya huce musu haushi.
To lafiya lau.
Shi sa suka ɗauko Dogon Messi suka sa maka shi, kuma damban na naira 200,000 ne. Ya kake kallon damban, sarki, a turmi? Ka san wancan sakwara a turmin farko ka
Shi ma wannan yaro a turmi ɗaya da yadda Allah.
Allah.
Da yaddan Ubangiji bai ba a wuce turmi ɗaya in Allah yadda.
Zaka cinye shi.
Kuma ko an wuce turmi ɗaya, in Allah yadda an dawo na biyu sai na buge shi insha Allah.
Eh.
Aba ai ni yaron kai bari ni yanzu na wuce na wallahi.
Wai sarkin ko ya dawo ne?
A'a. Allah guda muna ran Lahadi zaka tabbata, in ban dawo zaka tabbata, in na dawo zaka tabbata da yaddan Allah. Ai da an busa to an tashi. Wallahi ayi ne kawai.
Wai me yasa sarki yake da ƙwarin gwiwa in an hura dambe ko a faɗi ne ko ya faɗi?
To ai shine dambe. Ba wai dambe ka rinƙa yi kana gudu ba, a'a. Kawai da an busa yan kallo sun zuba muku ido, to ku yi abin da za ku birge su.
Shine kawai a gabana. In abin da ɗan kallo zai ce eh, wannan damban an biya su. Kaga in an biya su, su ma za su biya. To shi yasa nake so duk wanda zai yi dambe da shi ya tsaya mu biya 'yan kallo yanda yake.
Dogon Messi ya ci shagon a watan shagon na Aisha wanda Ladi ta gabata. Kuma Dogon Messi ya bige ka a Katsina. Na san kana da wannan haushin da kisan da Dogon Messi ya maka, ko babu?
Ni ban da wani haushi.
Bayan ya buge ka a Katsina ka rama?
A'a. Ba ga damben mu Kano ba. Damben mu Kano ba gan shi wani. Ai da ya ji buɗe wuta, ai shi da kanshi ya nemi raba. Da na buɗe mishi wuta, dole ne sai na buge shi. Ba gaishe ne ba.
Eh, gaishe ka ya wani irin tsogon irin gaisuwa ya maka. Haka yi maka.
Wuya. Wuya kurin kura. Ba ga gaishe ne ba. Ya ce a yi hankuri sarki. Haka yi wa kalla haka a yi hankuri sarki. Don kayan ƙara mishi a yi hankuri sarki.
Sarki, na san wannan dambe dambe ce wanda take kai kanka tana da ƙalubale a wurinka. Dan ba irin damben da ka sani ba ne wanda kake cinye yan ƙanana ƙanana. Wannan yaro yaro ne wanda shi ma ke lokaci. Ka san an ce lokaci kiyayi laya kiyayi mai zamani ko? To ka san yaron da yana da lokaci, yana lokaci ko? Ka san yaron yana lokaci.
Eh, yana
Kai kuma ana ganin wai sarki ya lokacin sa ya tafi.
To.
Da da ne sarkin ne za mu ba ma a ce wa waye Dogon Messi da da ne. Amma yanzu ana ganin sarkin ba sarkin da ba ne.
Allah ya guda muna Lahadi kai ne. Allah nuna muna Lahadi, Allah ya sa muna cikin masu tsawon rai. Muna cikin masu tsawancin rai. Allah ya gwada muna ranar.
Amma banda Dogon Messi, da wa kaso a ce damben nan ta haɗa ku?
To ai sai mun yi wasa da shi an gani.
Eh, a misali kafin shi misali kafin shi, da wa kaso a ce ta haɗa ku?
Mun yi wasa da Da shi.
Damun shi kake, shi ne burinka?
Saboda ba mu taɓa dambe da shi marawa ba. Dama yaron damben mu biyu da shi.
Duka a duniya?
Damben mu biyu da shi.
An ce ai ina takura ka baka bashi dambe ne. Me yasa baka bashi dambe tun da yake?
In jiwa. A lokacin ƙarami, a lokacin da bana dambe ne, na ɗaga ma dambe kafa ina hutu. Sai wani zuwa da na zo Katsina yawo. Ba dambe nake ba. Don na jima a lokacin bai ba, na kai wajen wata 7 ma ko fiye da haka ban yi dambe ba. To a lokacin na zo Katsina sai yaron ya rinƙa takura ni sai na yi wasa da shi, yara na suke tattarewa. A tattarewan da suke yara, wani ɗayan yaro na ma buge shi yayi. Ni da hakan yaron bai kama ni ba, sai kawai na ci to sai hankuri kawai su bari mu yi dambe, in ya buge ni kawai shikenan. Ni ba tsoron faɗuwa nake ba. Mun kai wasa, Allah ya bashi nasara, yaron ya buge ni. To ai shikenan, ya buge ni, burin shi ya cika.
A lokacin da kai dambar shi a Katsina ya buge ka, damun ka ji a jikinka cewa za ka faɗi ranar ko kuma dai
To ni da ba wani nauyi gare ni ko ba wai dambe nake ba, ba na training komai. A lokacin ko ba shi ba ko wane ne ma zai iya buge ni, don ni ban ma iya dambe ba a lokacin. Gaba ɗaya dambe ni dai ga nan dai ga nan na dai taka dai, amma ni ban ma san ya zan yi.
Sarki, a tattauna da muka yi da kai shekaran jiya, akwai wanda ya yi mana comment a comment section ɗinmu, ya ce wai a tambaye ka, ka amsa mana tambaya. Ka ce babu wanda bai faɗi ba, babu wanda ya buge ka ba karama ba. Wai wani ya ce a tambaye ka ya batun Zazu.
To ai Zazu damben mu ɗaya da shi. Shi wannan wanda ya tambaya na ya zole kan shi. Shi ya ma yaudari kan shi.
To.
Damben mu ɗaya da Zazu.
Ka ce wai a Mamman ne kawai ya buge.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba ai. An ka haɗa mu wasa da shi. Ba yanzu na dawo wasa ba. Za a haɗa.
Yanzu kana ganin Zazu kana da burin rama kisan ka na Zazu?
Da saurarin riza. Aikin banza. Zazu har wata kisa ya min da zan damu da ita. A haɗa mu. Allah ya kaddara ma ai wannan wasan da ni da ɗan Messi. Sati mai zagayowa a haɗa da Zazu. Shi ya ga cika aiki.
Za ka yi?
Zan yi mana.
Ai wasu na cewa idan Zazu yana Katsina kai Kano kake yiwa. Idan Zazu na Kano, idan Zazu na Kano kai kuma sai ka yiwo Sai kai Katsina. Haka mutane, ni ba ni nake faɗa, masu kallo suke faɗa, a comment ɗin ba ake gaya mana.
Sun yaudari kansu su masu waɗin haka.
Ai mai comment, masu comment ne suka ce mu tambaye ka cewa ya kisan ka da Zazu.
Allah ya haɗa mu.
Kana buri?
Dambe ɗaya mun kai da shi. Allah ya ba shi nasara na faɗi a hannun shi. To Allah ya ƙara maimaita mana. Za mu yi wasa da shi.
Banda Dogon Messi, sarki, waye burinka kamar yadda na tambaye ka yanzu, waye burinka ka kake son ka ga an haɗa ka da kai da shi damban kuɗi ka huce haushinka?
To ni damben kuɗi ko na dambe da mutum ai ban huce haushi na ba ne. Tunda ni kayan in ware damben kuɗi, damben mota na wara. Eh, ƙarya ne. To wani to damben kuɗi ha ba. Shi wannan kawai dai ana yi ne kawai don dai a nishaɗar da 'yan kallo. To ba komai ba ne. Duk wanda za a haɗa wasa da shi, Allah ya haɗa.
Sarki, ana ganin akwai yara masu zafi, akwai yara masu zafi sun taso a Gurmaɗa. Kana ganin yaran nan masu zafi, kana ganin har yanzu ba su kama kafa sarki ba, ko kuma yanzu kana ganin akwai wanda kake ganin yanzu ya fi sarki zafi?
A to wannan abu ne cikin duhu ai. Abu ne cikin duhu. Ka san farin jini ba ɗaya ba ne ai. Kowa da nashi kalan farin jini. Wani ya fi ni, na fi wani. To haka ne, amma harkar wasa dai ni Ali ɗan jarida duk wanda za a haɗa wasa na da shi duniya an ka sanar. To na riƙe iya gaskiya na.
Sarki, wasu suna cewa wai idan sarki ya zo gari bai daɗewa sai ya tattara ina sai ya fece. Ga sarki a Maraban Nyanya. Sarki ya da burin zama a Maraban Nyanya ko kuma dai yana shirin fecewa?
A'a, to ai ni Maraba ya zaka ce ina da burin fecewa? In zan wuce ai da ta wancan satin na wuce. Tunda an yi tunanin ba zan iya zama Maraba ba. Har rantsuwa ake yi. In ɓanɓarewa ban kuɗi gudu zan yi. To ina zan je?